Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. A dukkan mace budurwa ko mace bazawara, idan kina neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Dukkan mace budurwa, in dai kina so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Dukkan mace bazawara, idan kina so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Hakan zalika ke ma mace bazawara, idan kina so za ki aure amma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne. Wata mace budurwar za ka ga samari ba sa zuwa wajen ta kwata-kwata. Watan kuma za ka ga a'a, samarin suna ta zuwa, maneman suna ta zuwa, amma kuma ba a samu wanda zai turo iyayensu wajen iyayenki domin a ƙulla magana ba. To ki amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara, ko tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki sake yin wani auren amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin. In dai har kin yi shi, to Allah zai ɓullo miki da miji, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Ita ma bazawarar da za ka samu wata zaurawan ba sa zuwa, maneman ba sa zuwa. To in dai kin yi amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi, ko mace bazawara kina so za ki yi, ko baban yarinya ne za ki yi wa 'yarka, ko mahaifiya ne za ki yi wa 'yarki. To shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Yauwa, idan kin yi sallar asuba za ki yi, idan kin yi azahar za ki yi, idan kin yi la'asar za ki yi, idan kin yi magariba za ki yi, idan kin yi isha za ki yi. Idan kin yi sallar asuba kin idar da sallar, to za ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ƙad shagafaha hubba, ƙad shagafaha hubba. Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka ɓullo min da manemi." To za ki yi wuridin ƙad shagafaha hubba ɗin 1000.
Daidai, 1000 daidai. To bayan kin yi 1000 daidai ɗin, sai ki salatin Annabi 27. Yauwa, bayan kin yi ƙarshe gafa hubba 1000 daidai, sai ki salatin Annabi 27. To haka za ki yi shi dukkan bayan sallan farilla, da asuba haka za ki yi, da azahar haka za ki yi, da la'asar haka za ki yi, da magariba haka za ki yi, da isha haka za ki yi. To za ki yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirri in dai mijin aure mace budurwa kike nema, in dai mijin aure mace bazawara kike nema, in dai kin yi wannan sirrin, to bi iznillahi ta'ala mijin aure sai kin zaɓa, sai kin darje in sha Allahu ta'ala, in Allah ya so ya yarda. Kuma advantage ɗin yin wannan sirrin shine Allah zai baki miji na gari, Allah zai baki miji na ƙwarai, Allah zai kawo miki wanda in kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi, za ki farin cikin zama da shi in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana gabaki ɗayan mu. Kuma muna yi wa mutane fatan alkhairi, musamman irin mutanen Nijar, Libya, Chadi, Gabon, Ghana, Burkina Faso, Algeria, Kamaru, Togo, Mali, irin Central Africa, Saudi Arabia, su Ghana, duka muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da ma nan cikin gida Najeriya in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.